To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirin na Madubin Kabara. Sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba. To Bahaushe ya ce wai kyan alkawari cikawa. Kamar yadda na ɗan saka a shafukanmu na Madubin Kabara cewa za mu tattauna da wata 'yar jarida da jama'a kuka daɗe kuna ji, kuma daga baya sai kuka ji ta yi ɗif. Sai kuka yi a'a, wai ina ta shiga ne, wasu ma cewa suke ƙarya ne, ai wallahi ba ta ritaya ba. Muna tare da Hajiya Halima Djimrao a daidai wannan lokaci. Salamu alaikum, Hajiya Halima.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Usman, da kai da masu bin mu da waɗanda za su gan mu nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina fata ana lahiya kuma an yi sallah lahiya.
Menene cikakken sunanki da tarihi a taƙaice, daga ina kika fito? Saboda ni na ga kina Nijar, kina Najeriya, kina America, yaya ne?
Takaitaccen tarihi na dai, Halima Djimrao sunana, 'yar ƙasar Jamhuriyar Nijar asali. Na yi karatu na a Nijar daga firamare har jami'a. Sannan na je Najeriya, Ile Ife, inda na ƙarasa na yi karatun Ingilishi. Kuma da kace ina Najeriya ina Nijar, ma'aihiyata asalinta 'yar Najeriya ce. Ma'aihiyata, eh, Allah ya ji kanta ya rahamshe ta, ma'aihinta ɗan Kamaru ne, ma'aihiyarta kuma 'yar Kano ce, a nan aka haife ta, unguwar Gano.
A lokacin da kike taso karatu, yawanci zaki ga cewa ko karatu zaki ga akwai wanda suke yin shi cikin sauƙi, akwai wanda suke yin shi cikin wahala. Shin yaya karatun ki yake? Kin san yawanci musamman a irin ƙasashen mu ilimin 'ya'ya mata wani abu ne. Gashi sai na ji kin ce ma har kin je Obafemi Awolowo University kenan ko Ile Ife. To kin ga Yau sai in ga cewa to wannan yaya aka yi har baki samu matsalar a ce a'a ai mace ce, ina zaki je karatu wata ƙasa ko kuwa can wata garin Yarabawa da sauransu?
Eh, sosai.
Za ki iya mana magana?
Eh, wallahi kaga iyayenmu duk ba su yi karatu ba, amma sun san mahimmancin ilimi. Sun san mahimmancin ilimi. Su dai gargaɗin da za a yi mutum, ka kare mutuncin kanka, ka san ciwon kanka, ka san daga inda ka hito kuma ka san inda za ka. Amma a harakar karatu ba a taɓa ce mana a ba za mu yi karatu ba. Ƙarfafa mana gwiwa ma ake mu yi karatu. Wallahi ni dai da ina tasowa ni ai ban ma san akwai wata matsala wai ba a barin 'ya'ya mata su je makaranta ba. Wataƙila dai a nan Najeriya, tunda mu a Nijar abubuwan gaskiya sun bambanta. Yanda ake ba ɗa namiji dama haka ake ba 'ya'ya mata dama. Su ma su yi karatu su digirgire har tunda na tuna 'yan uwanmu na nan in suka je suka gan mu lokacin mun girma. Yanzu wannan gandamemiya har yanzu ba a mata aure ba, an batta tana karatu. Ai 'ya'ya lalacewa za su yi. Ai aure ake musu. Eh, ai aure ake musu. Su ce a'a, al'adar ƙasar su ce nan karatu suke, sai sun gama karatu sannan su yi aure. Kenan gaskiya a Nijar dai ba mu da irin wannan matsala na cewa ana hana. Wataƙila a cikin ƙauyuka can waɗanda wataƙila ban sani ba. Amma dai gaskiya in aka kwatanta da Najeriya, a Nijar dai abin ya fi sauƙi.
Eh, to yanzu misali da bayan karatu na boko kenan na zamani, ya maganan karatun addini? Saboda na ga akwai wanda ma da na saka hoton nan na ce za mu yi hira da Halima, ya ce ga ta nan cikin sutura da kamala. Me ya faru? Ga ki nan na tabbatar za a tsammanci za a ga wata Hajiya Halima, wata Mrs. Halima Baturiya da kila wata kwat.
Ina a'a, da dai da ana yarinta an yi, Allah ya gafarta, Allah ya yahe, Allah, amma yau eh mun yi karatu sosai, karatun allo ma wanda ake cewa karatun zaure, kuma tun da tabarkalla gidanmu mu da yawa ne, mun kusa 40.
Amin. Zaure.
Kenan babanmu baya so mu hita haka ru, sai ya ɗauko malami ya kawo shi gida. Malami ya zo yana koya Yawa, eh, malami ya zo yana koya mana.
Maimakon ku fita ku yawon bi.
Kuma da muka girma mu da kanmu ma muke zuwa mu haddace, mu yi tawadan mu, mu wanke, muna lasar tawada yawa.
Ku sha Da ƙaro da zige. A da ƙaro da zige.
Eh, sosai, mun ɗan taɓa karatu, alhamdulillah, mun ɗan taɓa.
Eh, to misali da kika zo kin karanta Turanci ne, Hajiya Halima.
Eh, Ingilishi ba.
Kwatsam Ingilishi, eh, Ingilishi, sai kawai kwatsam kuma sai kawai sai aka san ki a sashen Hausa.
Me ya faru?
Eh, kahin zo Kahin in zo sashen Hausa dama ina na fara taɓa aikin jarida Amfani a Niger da rediyon Grema.
Ya aka kika ma fara aikin jarida misali?
Kuma na fara ne a rubutu a jarida. Kaɗan kaɗan su ma'aikatan rediyon sai su ce wannan muryar taki za ta yi daɗi a rediyo. In ce kai ba na so, ni da inda za a ji ni ba na so. Wani kai ma dai ban san da aka yi na yadda ba.
Wallahi wani ya ce min ya aka yi Halima ta yadda za ta maka interview a ido da ido.
TV ban san A nan kai ne ai ka san Usman can do no wrong.
Na ce ai Eh, Allah sarki, na ce ka san yaya da ƙani ne.
Usman baya laihi.
Eh, ko
Na fara da jarida. Na'am.
Eh, ina cike.
Na fara da jarida haka dai kaɗan kaɗan, haka dai aka sha kaina, na fara da rediyon kaɗan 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 dai. Shikenan abin ya miƙe. Sannan kuma dama Amfani kamar su ne abokan aikin VOA lokacin.
Oh, kaman abokan
Shekara 1996, yawa, kamar su ne, eh. To daga nan aka turo aka ce ana neman za a ɗauki ɗan Nijar. Daga nan ne sai aka bani takardun na cika wasa wasa dai, ashe Allah ya kaddara a can za a je a yi zama, a yi aure, a aihi 'ya'ya kuma a dawo.
Sai in ce yanzu 'ya'yan sun kai nawa? Sun kai shida ko 10? Tunda kin ce kun tsufa, na ce to wai haka kika ce kun tsufa, na ce to bari in ji yawan 'ya'yan.
A guda biyu ne, Hassan da Ismail.
Eh, sun girma?
Hassan na da Hassan shekara 20, kwanan nan zai yi 21, Ismail na da 16. Ai kai ka san su, Usman.
16. Alhamdulillah. Na san su gaskiya. To yanzu misali da kika tashi, da aka yi kika samu tahowa nan Amurka, irin cewa kawai neman aiki kika yi kawai kika taho, ko ce aka yi kai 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 wata ga wata can a rediyo Amfani, bari mu je mu ɗauko ta? Ya aka yi ne?
Wallahi wallahi haka kwatsam. Kawai dai an aiko takardun ne, sai Girema Bukar yake cewa ga takarda na an nemo na an turo na neman ma'aikata, ko zan gwada. Na ce kai, America, tun da lokacin ina da irin ra'ayin nan na juyin juya hali, revolution.
Eh, na cewa ina kawai
Ni za na America ni.
Eh, ina Nijar.
Allah ya sawaƙe, na ce America suna kaza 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 a duniya, tun da mu muna yaƙar duk wani rashin gaskiya, duk wani Eh, yawa, ina da wannan aƙida na ce America ni a gan ashe Allah ya ce sai kin je.
Rashin gaskiya, eh. Aƙida, Sai kin je. To.
Shikenan muka je muka, ina ga mu wajen mutum uku ne ko mu uku ne muka je muka yi jarabawar. Allah ya kaddara dai ni zan samu, shikenan na samu kaina kuma America.
Eh. A'a, ikon Allah. To da kika taho, menene kalubalen farko da kika samu? Tunda dai gashi dai mun san dai aikin jarida kika taho yi, to amma menene kalubalen farko?
Ƙalubalen farko America, na hito daga zan iya cewa babban gida mu da yawa. Na zo na samu kaina ni kaɗai a duniyar da kowa ta kanshi yake yi. Irin ko irin gidan nan ma daga ka zo ɗan wata ɗaya dai za a barka ka laɓa wani wuri, amma kawai sai a kama maka gidanka kai. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni zan zauna ni ɗaya ni Halima.
Na ce a kama min gida ni kaɗai, mutum kamar karuwa.
Eh, dama kin san a gida za a ce to wannan gidan da ita kadai zaman kanta shike nan ta karuwanci.
Eh, wannan ni kaɗai, saboda a irin tunaninmu na za a ce mace tana zaune ita kaɗai a gida, ai bai a ce Eh, yawwa, to wannan ƙalubalen farko ne na samu kaina ni kaɗai, in dare yayi ga in ka gama aiki ka dawo gida kai kaɗai ba kowa, haka dai kaɗan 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 kuma mutum haka saba.
Tunaninmu ya. Kisa ma mu a can ake cewa mace mai zaman kanta. Kami. To lokacin kin kai kin kai shekara nawa lokacin?
Haka wannan da shi
Kin kai kamar 20?
Ina ga shekara 30, 30, eh, da a na a ba na yi 20, shekara ta 30, 30, 31 haka.
Eh.
Amma ka san wannan shine karan farko da na yi tahiya mai nisa haka daga Niger zuwa iyakaci na da daga dai Niger in je Ile Ife karatu ko kuma hutu mu zo Kano, tare da inna mu zo Kano mu yi hutu.
Sai ki dawo Kano. Allah ji kan ina.
Amma dogo, Allah ya ji kansu kan ya gafarta musu da inna da iya, Allah ya gafarta musu.
Amin. Amin, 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 amin.
Amma tahiya dogon zango haka, wannan shi gaskiya shine karan farko.
Me isa mutane sun ƙaunaci aikin ki Halima, musamman ɓangaren abin da ya duk wani abu da ya shafi in ana magana wasa da dariya raha, mutane na matuƙar so su kin yi. Menene sirrin? Dan ni gaskiya ina gaskiya duk sanda na ganki da dariya ki da fara'a ki, shin yana da nasaba da irin wannan aikin ko wannan aka kalla aka ce zo ki a bari ya huce misali?
Wallahi ni dama yadda ka ganin nan da haka Allah ya ni da fara'ata da walwala dai haka da haka dai. To ina ga Ibrahim tun da shi ne dama mai shirin, watakila wannan yanayin ya duba kuma kawai sai ya ce eh mu hara yi, kuma shi kenan sai Ta bakin bature chemistry kawai sai muka yawa ta bakin ka aka jiyo ni aka jiyo ni abu yawwa haɗo yawwa.
Mai shirin, Ƙila ya kalla. Aka ɗore dai. Eh. Abin haɗakar yayi. Aka jiyo ni na yau aka jiyo ni. Gaskiya ne. To kin ga yanzu misali akwai mutane da yawa.
Eh.
Kin ga kin yi karatun boko, kin yi na addini, amma wasu za su dinga cewa me yake kai mace ta yi aikin ma rediyo ko aikin jarida misali. Ke baki samu irin wannan kalubalen ba a ce haba iyayenki ga su har da malinta har da wane ne, amma kin je kina aikin jarida, ai bai kamata ba, ya ma haramta, wani zai ce miki. Kin samu irin wannan kalubalen?
Sosai sosai na samu wannan ƙalubale, amma musamman daga 'yan Najeriya.
Mm. Mm.
Musamman daga 'yan Najeriya kuma masu sauraron A Bari Ya Huce, masu son shirin.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Amma sai a rubuto a ce wannan yadda nake ƙyalƙyata dariya a rediyo abun ya yi yawa, wannan haramun ne, bai kamata.
Mm.
Na ce to Allah shi ya halicce da wannan dariyar tawa.
Mm.
Ko ina rediyo ko bana rediyo ni haka nake dariya ta.
Ba wanda ya baki. Mm. Sai na yi dariya ta.
Eh.
Mm.
Kuma kuna saura, kuma abin da ke ban mamaki, mutanen nan sun san ina da aure, za su kira, za su rubuto su zazzage ni.
Mm. Mm. Mm.
Bai kamata ba wannan dariyar, gaskiya in tuba in bar wannan aiki kaza kaza.
Gashi ke kuma mijinki ba shi da baya kukan me yasa kika yi.
A'a wallahi mijina bawan Allah, inda kowa irin shi ne ai da an zamna lahiya.
Mm. Mm. Mm.
Tunda ya san aiki ne, kuma ya san aiki ne na jama'a, za a yi hulɗa da jama'a kenan, ya san yawa.
Na jama'a. Ya san inda aka nufa.
Eh, amma ina ban gama baka labarin 'yan Najeriya, ana cikin hakan, ana cikin haka, amma sai ka ga mutum zai ce kuma yana so na, ya san ina da aure.
Eh. Mm. Ina jin ki. Eh, kuma gashi yana cewa ce kin yi murya bai kamata ba.
Abun sai ya ɗau yawa mutum yana min wa'azi, yana zai ma rubuto da baƙaƙen maganganu, amma daga baya kuma to ƙaƙa ne.
Eh.
In ce ni ce Allah ya sauwaƙe yawa.
Eh, sai ce wannan muryar ina son ta. Eh.
Kenan akwai muna da matsaloli sosai.
Akwai to kina ga me yake kawo mana haka, Halima?
Minahici ne Malam Usman, masu saurare ku yi haƙuri, minahicin mu yayi yawa ne.
Mm. Mm. Shine madubin kabarin ai kallon kenan ai.
Saboda minahici ne yayi yawa.
Mm. Abin da muke kallon kenan.
Mutane mun aza kawai in an ganni a masallaci na yi sallah, an ganni da hijabi ina sallah, azumi ya zo an ganni na azumi, shine addini, ba shi ba ne.
Mm. Mm.
Minahicin mu kawai mu nuna muna sallah a hili, amma a zuciyarmu da ba dan Allah yana ɓoye abubuwan da ke cikin zukata ba da da a ina da abubuwa abubuwan abubuwan ba za su gani kare ba zai ce ba.
Mm. Da ba za mu ga ba. Mm. Da kare ba zai ci ba inji Bahaushe. Mm. Mm.
Minahici ne kawai irin namu.
Eh. To yanzu misali akwai kamar misali mata zaki ji an ce akwai wasu likitoci ne, a misali ni ina Bahaushe sai in ce matata likita namiji ba zai taɓa ta ba.
Minahici ne. Mm.
Ni kuma na hana 'yata ta yi karatun likita. Me ra'ayinki akan irin wannan abu?
Wannan ai shi ya ja mana matsaloli ma da yawa Malam Usman.
Mm.
Akwai su ko da yawa za kuma yanzu gashi abun da muke gani kenan addinin mu gaskiya ni da kaina yanzu in za ni asibiti sai na zaɓi in dai namiji ne zai taɓa ni gaskiya, sai dai in abun ya zama dole babu mace wadda ta ƙware a wannan fanni zan bari.
Mm. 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 Dole. Mm. Mm.
Yawwa, to wannan magana da kace wasu mazaje da yarinya tana makaranta ma sun zo za su aure ta, amma sai a ce amma an ta zo gidana ba za ta yi karatu ba.
Mm.
An datse mata karatu, amma ana na Allah ya ba su ‘ya'ya bakwai, takwas, tara, a cikin su zaka ga daga lauya sai likita sai injiniya.
Eh, ta bari. Mm.
Matan ne ya bar ‘ya'yan shi sun yi karatu amma ya hana ‘yar wani ta yi karatu.
Ta yi aiki. Haka ne?
Sai in ga ba so ba ne, baƙin ciki ne wannan.
Mm.
‘Ya mace ba wai dan kana mata tsanani ba, kana mata tsawa, kana mata faɗa, ka ce zaka kulle ta, zaka hana ta.
Mm. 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 Kaf kaf ɗin nan. Mm.
Ya mace in a tsabibiya ce, in za ta yi shedancin ko a kwalba ka sa ta sai ta yi.
Mm.
In kuma mai kamun kai ce, Allah ya sa a kasuwa take kwana. Allah ya sa a kasuwa take yawa, za ta kama kanta.
Mm. Za ta kama kanta.
Kenan abin da mutane kamata su gane kenan. Kuma idan ma an ci ai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai mata masu ilimi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Na Aisha radiyallahu anha malama ce babu kamar ta, ta karantar.
Oh, ta sosai.
Kuma da ɗazu da ka mini tambaya akan aikin rediyo muryata, na Aisha ta karantar da maza.
Mm. Mm.
Ka ba da hadisai.
Labule za a sa tsakani ba, ni ma to a rediyo ne ba kwa gani na, murya ta kuke ji. Yanzu misali wannan fyaɗen da ake ma yara ƙanana, wace irin zuciya gare ka, wani irin imani ne za garɗe ɗan ƙato shekara 30, 40, za ka ɗauki 'yar jaririya, 'yar jaririya, kuma duk ana ganin ka a masallaci.
Da ake ta yi. 30, 40. Wata kaza. Kana ta sallah.
Kenan kaga irin manahicin namu kenan.
Akwai gyara.
Kullun za mu nuna wani ne ke da laihi, mu ne na Allah.
Mu ne na Allah.
Amma aka zo aka tona aka ga mu abin da muke yi ba gashi ba abubuwa Abubuwa gashi nan, coronavirus na ai kaɗan ce ma, Allah ya tausaya mana.
Kare ba zai ci ba. Kaɗan.
Da Allah yana biye mana da irin abubuwan da muke aikatawa marasa kyau.
Wallahi haka ne. Ai da tuntuni ba ma nan.
Wallahi da Eh mana.
Kuma yanzu misali Halima, za ki ga a maganar fyaɗen nan da kika yi, a wasu suna kukan cewa yara mata ba a ba su tarbiyya, a'a suna buɗe jikinsu suna wane ne.
Akwai
To abin da nake so, ke kin san America Halima, yanzu lokacin sama ɗin nan, kamar misali lokacin zafi a nan Amurka, ni na san zan ga 'yan mata timbir timbir timbir, wando kusan pant ne a jiki, sai ki ga 'yan riga 'yan breziya timbir timbir timbir, cikinta a waje, bayanta a waje, kominta kana gani a jikinta. Amma kuma ni har yau cikin shekarun da na yi a America ban taba ji an ce ga wani can ya murƙushe wata a hanya ba. Menene ya zaki haɗa min dan Allah ki haɗa min?
Doka ce take aiki, Malam Usman.
Wato tunku ya san raɓar da yake wa kashi.
Doka ce take aiki. Sosai, mace ko zirka ganta dole kawai zaka kalla dai, amma wane kai ka taɓa? Wane kai?
Kallon ma na ga sai kaga in ka cika yin shi yawa.
Kallon ma an kai ɗaya kai biyu za ta iya kira ma ɗan sanda, tunda doka ne, an san kuma doka tana aikin, an kama ka za a hukunta.
Sosai.
Kuma mutum komi girman ka komi matsayinka. Amma a nan za ka ga an kasa ma a kawo wata dokar da za ta ceci waɗanda ake ma yarinya an mata yaɗe, an gama da ita, an gama mata. Kai ɗan wanda kai fyaɗen nan kai minti 5 ne ko minti 2, amma ita har abada duk tsawon rayuwarta tana cikin kunci, tana cikin damuwa.
Tana tunani.
Da ba dan imani, da ba dan imani ba ma, da duk waɗanda ake fyaɗe ji za su yi kamar za su kashe kansu.
Eh, ai kama a irin ƙasashe su Indiya ai suna hakan, yara su kashe kansu.
Tunda in ka duba, yawwa. Kashe kansu suke yi. To kaga a nan idan ko ana nan ana ta dabur dabur, ana dawurwura, ana cewa menene, magana ta gaskiya. In ya so in na waɗi a zo a kama ni a kuble ni.
Eh, amma dole a faɗi gaskiya.
Suwaye ke fyaɗen? Manya manya manyan mutane masu arziki, masu kuɗi, masu iko, masu haɗa aji, su ne suke yi.
Eh, Haka ne.
Da su da 'ya'yansu da yara, da su da 'ya'yansu da yaransu, su ne suke yi.
Kuma wani lokaci za ki ga har wasu su har da tsafe-tsafe.
Shi yasa kowace irin doka aka kai majalisa, to kowace irin doka aka kai majalisa a ce a sa wata doka mai tsanani, a ɗauki wani mataki hukunci, ya kamata wanda ya fyaɗe a kashe shi, don me ba za a kashe ba? A kashe, amma tun da su ne manya masu haɗa a ji ko yaransu ne ke yi.
So ba sa so a yi.
Kenan zaka ga
Wasu gwamnoni da suka fito suka ce a yi kisan har ma ana zagi ne.
Yawa. Kenan zaka ga mutum gashi nan, zaka gan shi wani ɗan dagajan dagajan. Zaka azan an, amma an kama shi sai ka ga mutum da lauya uku huɗu sun zo. A ina ya samu lauyoyi uku huɗu?
A ba da beli.
Wane ne ya ba shi? Yawa. Dole ne a samu mutanen da ba sa tsoron masu kuɗi, ba sa tsoron masu iko, a samu waɗanda za su tsaya tsakani da Allah su yi don ceton rai.
Tsoron masu mulki.
Saboda duk wadda aka yi wa fyaɗe ita an gama da ita, kuma iyayenta har su mutu wannan ƙullin yana cikin ransu.
Haka. Eh, haka.
Kenan A bige ka a hana ka kuka, an maka laihi kuma a zo a kare wanda ya laihi, a kare shi.
A hana ka kuka.
Kai da aka maka laihi, kai za a nuna kamar kai laihi.
An da ke ka an hana ka kuka gaskiya.
Gaskiya Gaskiya ya kamata a san yadda za a yi, amma in ba haka ba Usman, tura za ta kai bango.
Akwai matsala.
Abinda nake gudu, tura za ta kai bango, lokaci zai kai da mutane za su gaji.
Gaskiya su fara tunanin ɗaukar matakan kansu.
Talaka in ya gaji, in ya juyo, abin da zai ba a sani ba.
Akwai matsala.
Kenan ya kamata hukuma
Tunda ya faɗa wasu ƙasashen mun gani.
Yawa, su saurara da kunnuwan basira, su ɗauki mataki, saboda radda talaka ya bijire, wallahi za ku ga yadda za a riƙa. Ban san in ka ga wani bidiyo a China ba yadda ake wa masu fyaɗe. A yi haka sai a kama shi duk a sa kare ya cinye kayan aikin, shikenan ba ma abun yin fyaɗen
Shi kenan kamar yadda gwamnan Kaduna ya ce ku raba su da na'urar fyaɗen.
Eh, to. Gaskiya dai kam akwai matsala sosai.
To yanzu misali a yawanci zaki ga matsalolin da suke faruwa a Najeriya, kin ga yanzu kamar yadda kika faɗi hukunci a gwamnatance, iyaye suna da rawar da za su taka ko kawai su ma za su jira hukuncin gwamnati ne?
Akwai matsala. Iyaye rawar da za su iya takawa ai sai dai tunda kuma Gwamnatin kuma doka ta hana ka ɗauki doka a hannunka.
Mm. Mm.
Taimakon da za ka yi, ka daina ruwa asirin wanda ya ɓanna.
Mm. Kamar a ce ai ka a tona musu asiri.
A daina ruwa asirin waɗanda suka yi in yawa yawa. Idan ka lura, za ka ga mutum ne zai yi yaɗe, amma sai iyaye su yi shiru. Gashi nan sun ga an yi wa su kaca-kaca, amma za su yi shiru wai kas su faɗi a sani ta rasa miji.
Mm. Har ma ai ta danna magana. Mm.
Tunda in kun yi shiru, gobe ma zai dawo. In 'ya'ya 10 ne a gidanku, duk sai ya musu, 'ya'yan makwabta duk sai ya bi.
Mm.
Amma daga ɗayan nan in yayi aka tsaida shi, shi kenan.
Mm. Amma an yi tufka hanci.
Eh, kenan babban taimakon da iyaye za su yi, in an yi, kak ku wanke da wandan da yadda yarinyar take, ku ɗauka ku kai wa 'yan sanda.
An wa tufka hanci.
'Yan sanda su ɗauka su kai asibiti a yawa su yawa a likitoci su tabbatar ga abin da ya faru, a kama wannan.
Mm. Daga nan likitoci su ɗauka.
Saboda irin waɗan masu yin yaɗe ko manya ma, masu yi ma manya yaɗe ma, bai kamata ana barin su cikin al'umma ba, saboda dabbobi ma sun yi su.
Mm. Gaskiya.
In an dabbobi ma sun yi, saboda dabba bai yaɗe, dabba bai yin abin da suke yi.
Mm. Mm. Ba sa yi. Suke yi gaskiya.
Mu ga mu Allah ya ce ya karrama mu, ya ɗaukaka mu akan duka halittun shi, amma ga mu kuma cikin mu ana samun wasu suna wasu halayya irin wanda dabba ma ba za ta yi ba.
Dukkan halittu, amma sai muka ga abin da yake ba ta yi.
Kenan kaga dole ne a ware su, dole a riƙa ware su, a hidda su daga cikin al'umma, a san ko kashe su za a yi, in ɗaurin rai da rai za a musu, a musu.
Akwai matsala. Eh, kamar nan ma gashi na ga in aka kama a ɗaura mutum kuma nan a fito da shi, sannan a sa shi a wani list na sex offenders ɗin nan. A nan haka suke, tunda da ka gani ma in yana unguwa, ko yanzu ka shiga intanet a nan inda nake yanzu, da za ka yi searching ka ce sex offenders da suke nearby, za ka ga fuskokinsu.
To,
Saboda haka in ka gansu a layin ku za ka gane.
akwai a America akwai dokar da ta ce in gidanku da yara, dole zai kwankwasa, sex offender din dole zai zo ya kwankwasa.
Mm. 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 Mm.
"Hi Usman, how are you? My name is kaza kaza, I'm a sex offender.
Mm. Yes, kai hankali da ni.
Doka ta ce dole sai na zo na in sanar da kai, ‘ya'yanku kar su zo kusa da ni, ku kiya."
Mm. Eh. Da ni, eh, kai hankali, kai hankali da ni.
Haka za a yi. Amma kuma a America komi kuɗinka, komi ikonka, komi sarautarka, komi in dai sai dai in baka yi ba, amma za a ga an ɗauro ka a ankwa.
In ma bai ba ya sake laifi. Mm. A an ƙwarai kuwa.
Za a ga an ɗauro ka, an ɗaura maka ankwa, an zo an yawa an taho da kai.
Dole. Ka an taho da kai kayi kaza.
Amma nan mutum zai yi sai ya shuru.
Haka ne? Sai shiru.
Ɗan mutum zai yi a yi shuru.
Mm.
Mai aiki to ka gani, ɗan aiki ma wanda ke maka aiki a gidanka, shi ma ya yi, shi ma ya yi shuru.
Dangi su yi a yi shiru. Akwai matsala. Mm. To, to, to yanzu kin ga misali gaba ɗaya, idan na ce ya ke kike kallon rayuwar mata in general gaba ɗaya a kafatanin rayuwar mata a Afirka?
Kenan. Rayuwar mata, ni Usman ka san ni ra'ayina daban ne.
A Afirka. Mm. Na sani, shi sa ne muke wannan tambayar.
Kama a ce
Saboda na san akwai 'yan rajin kare 'yancin mata, to ban sani ba ko Halima na ciki?
a'a, ni a'a ba, ni ba na ciki.
Eh, nisa.
Saboda ni a tunanina Allah ya ba mu duk wani abun da muke buƙata, ya ba mu hankali, ya ba mu ilimi, ya ba mu ji, ya ba mu gani.
Mm. Mm.
Kenan mu za mu tashi mu yi amfani da waɗannan abubuwa, ba sai na zauna ba wata ƙungiya ta zo tana kare mini hakki.
Mm.
Tana tun yaushe ake kare hakkin mata? Je ka ƙauyuka ka gani, yankunan karkara, matan karkara irin halin da suke ciki.
Mm.
Har yanzu akwai matan da sai sun yi tahiya kilomita 10, 15 su ɗauko ruwa.
Su ɗauko ruwan da za a sha ko a yi girki.
Ba su da famfo ba.
Mm.
Kuɗin da ake tattarawa da sunan mata, me ake da shi? Kenan ƙungiyoyi ne waɗanda ba na taimakon mutane ba ne, na taimakon kansu ne.
Yawwa.
Za ka ga yawanci masu yauwa shugabannin ƙungiyoyi, in ka ga wasu motoci da suke shiga, sai kawai in 8 ga watan Maris, to 8 ga watan Maris ya yi, a sai 'yar atamfa wadda wanki ɗaya ta koɗe, a sai ɗan omo da sabulu, a zo a ɗauki hoto da bidiyo.
Wato ci da ceto. Duk masu kuɗi ne, muna ganin su a America suna shigowa suna fita. Mm. A mimmiƙa su Kande da Delu.
Wannan a'a. Yau
Mm.
gaskiya kenan ni mata su tashi su yi da kansu, ba sai wai wani ya zo ya maka ba.
Mm.
Kuma da a ce ƙungiyoyin nan zuwa suke tun da aka fara kafa su, da a ce hakkokin mata da Allah ya ba su a cikin Alƙur'ani muke
Mm. Mm.
so a ba mata waɗannan, saboda ni duk wani hakki Allah ya kahin zuwan Alƙur'ani, kahin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, an aihi mace binne ta ake.
Sallam.
Kenan addinin musulunci ya zo ya ƙwace ni.
Mm. Ya ce kar a binne ki.
Ya babu wata ƙungiya, yawa, babu wata ƙungiya da za ta zo ta ce za ta min wani yaƙi.
Mm.
Alƙur'ani duk ya bani damar da nake so.
Mm. Mm.
Amma matsalar ku maza da malamai masu fassara, masu tafsiri.
Yawance ina matsalar take to? Mm.
Malamai masu tafsiri su ne in ka lura ko da yaushe za ka ga in suna wa'azi kullum mata su ne da laihi, mata kamar in kana sauraron wani wa'azin yawa za ka ga kamar kenan shi yasa abun ya shiga kan maza.
Mm. Hakkin hakkin maza mata akan maza. Maza akan mata. Mm.
Suna akwai mazan da suke ji Allah ya halicci mata ne kawai don su musu hidima, su musu bauta.
Mm, su azabtar da su. Mm.
Tunda za ka ga kullum ana ba da shawara, za a ce in mace tana son zama gidan miji ya kamata ta tarairaye shi, ta lallashe shi.
Mm. Mm.
Ni ma rai ne da ni, yadda kake so in rungume ka ka ji daɗin nan, ni ma ina so ka rungume ni in ji daɗi.
Ki ji ki yeah. Mm. Daɗi. Haka ne.
Yadda in kai hushi kake so in lallashe ka, ni ma ina so ka lallashe ni.
Ni ma ka rarrashen. Mm.
Duk yadda zan tarairaye ka, ni ma rai ne ina so.
Mm.
Kuma zaman aure ba zaman bauta ba ne, ba zaman wani ya na yadda Allah ya ɗora maza a gaban ya ɗora ya fifita maza saboda dalilan da yawa, dalilai da Allah shi ya bar wa kanshi sani.
Mm. A sama. Fifita, mm. Yawwa. Mm.
Yawa. To amma gaskiya malamanmu
Eh, akwai malamin ma da na ji yana cewa ai an ɗora mu a saman su ne saboda mu kare musu martaba.
to ka gani, ka gani kenan kuma wannan ayar da ake zaka ga kowa ya santa, kowane namiji ya santa.
Mm. Mm.
Ar-rijalu qawwamuna 'ala nis, kowa ya santa.
Alal nisa. Mm.
Eh, kowa ya santa, amma ni sai
Kowa ya san ta fa saboda zai amfani da ita ta zama mai makami.
to sai kaga an takaita ayar kawai tsakanin Usman da Zainab, tsakanin miji da mata.
Eh, da kaɗai.
Alhali in kai kana namiji, matarka, ma'aihiyarka, ƙannanka mata, yannanka mata, duka dai wasu ƴan uwanka mata, kai ne a tsaye a kansu, ka kula da su, ka kula da abubuwansu.
Mm. Mm. Da kare musu martaba.
Amma an takaita wannan akan kawai akan miji da mata.
Mm. Kawai mata da miji. Mm. Haka ne.
Za ka ga mijin da ko sallah bai yi amma ya san kai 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 Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, kai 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 kai.
Eh, amma ya san ayan nan. Ya ce mu ne a saman eh, eh, wallahi haka ne. Wallahi haka ne.
Gaskiya akwai matsala, malamai ku yi haƙuri, ba zagin ku ne ba, amma magana wannan madubin Kabara ne.
Mm. Eh, amma nan gaskiya guda ɗaya ce gaskiya. Madubin Kabara ne, muna kallo ne, eh, muna kallo.
Magana ce ta gaskiya, wa'azi in ka
Mm.
saboda ni akwai malaman da na ma bar sauraron wa'azinsu, yanzu mutum ɗaya nake saurare, Sheikh Aminu Daurawa. Shine in ka saurare shi zaka ga in ya bugi jaki zai bugi taiki.
Daurawa. Mm. Eh, shi ba zan ɓoye miki ba, maganar gaskiya yana iya ƙoƙarinsa, musamman ni tun ina gida ban taɓa jin yana wa'azi ya zagi wani ɓangare ba, ban taɓa jin yana wa'azi ya ambaci sunan wani ba, amma zai kawo nan ya kawo nan ya baka balance, kai ka ɗauka ka gani ga baƙi ga fari.
Zaka ga eh eh ko eh sosai.
Yana da wannan ƙoƙarin. Allah ya sa duk su zama haka.
Zaka ji kullum kullum malamai, amin, zaka ga kullum malami yana wa'azi, mace ya kamata ta yi tsafta, mace ta yi wa miji tsafta, bai kamata mace ta ji namiji in ya zo ya ji wari.
Mm.
Kai ma ka yi wa matarka tsafta yadda kake son tsafta, ita ma mace tana son tsafta.
Amma kai fa wanda ƙaurin mu ma ya fi tashin hankali in muka dawo daga rana.
Ka to To kai ma ka goge mata haƙora, an kai murmushi ta gansu ras, ta ji ƙamshi ita ma.
Eh. Yau ta ga su fes yawa ba ga kai daga ina wannan.
Yawwa. Saboda ni a tunanina Allah, rahama Allah ta wuce duk yadda muke zato.
Mm. Mm.
Kuma yadda Allah yake ƙaunar mu ya wuce duk inda muke zato. Kenan ba za a ce Allah ya halicci mace ya halicci namiji ba kuma ya zo ya ce mace namiji ya wahalar da mace, ya wulaƙanta, ba za ta yiwu ba.
Zato haka. Mm. Mm. Ba zai yiwu ba gaskiya.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abun koyi, shine abun bi, ga tarihin rayuwar shi da iyalin shi, abun gwani, duk abubuwan da abubuwan da ka ga turawa suna yi ku ya kamata a ce, amma kai na san masha Allah, bari kan tona asiri wata ta ce ka
Sal da yanda ya rayuwar da su, abin sha'awa. Muna ɗan lallaɓawa.
bari kan waɗi wani ta ce alƙur'an sai Usman, ni sai na shiga gidan Usman.
Ta ce, "Oh, to ai kuma zan ai in ta je in ce to ki bi sai ki je ki tambaya Anti Halima." Yanzu ke a matsayin ki na mace, za a ce kin ji wannan magana da nai? A matsayin ki na mace, ba haka ake cewa?
Sosai na ji.
To a matsayin ki na mace,
Eh.
a matsayin ki na mace, menene kike ga zaki iya cimma wanda ko namiji bai isa ya cin musu ba? Akwai?
A'a, kai za ka iya aihuwa?
Bai yiwa.
Za ka iya aihuwa? Na aihi ‘ya'ya, namiji ya aihu in gani.
Ai za a sha kuka, za a sha kuka.
Ga su nan da yawa ai muna abin ai zuciya ce Usman, a zuciya zuciya ce.
Mm. To kin ga daraja ko a nan wannan daraja ce da ba mai ita. Haihuwa wannan kalmar da kika yi. Mm.
Eh, abin zuciya ce, zaka ga yanzu yawa, eh, amma zaka ga a gida ɗaya akwai 'ya'ya maza da 'ya'ya mata.
Mm.
'Ya'ya matan sun san ciwon kansu, sun tashi sun yi aiki, sun nemi na kansu, sun kai wani matsayi.
Mm.
Amma 'ya'ya mazan suna zaune.
Mm.
Suna zaune ba sa komi, sai dai iyayen nan su za su musu abubuwa.
Mm.
Kenan kawai zuciya ce kawai, ya danganta ne da mutum.
Haka.
In ka san ciwon kanka, ka san baka so ka riƙa miƙa hannu ka ce a baka, a baka, a baka, a baka. Dole ne za ka tashi ka ga sunan da yawa muna ganin mata sun kai wurare da yawa inda maza da yawa ba su kai ba.
Ka kai labari. Matasanmu suna son su kai labari, matasanmu suna son su ci nasara a rayuwa, matasanmu suna da buri da komai da ake buƙata namiji ko mace ta kasance tana da shi. Halima, yawanci wannan burin da suke da shi, matsala ɗaya nake kallo, suna son cin masa farar ɗaya. Amma ke yanzu ya aka yi ne? Na ga kin zo kin yi aiki har shekara 20, har kika yi ritaya lokacin da ake ganiyar son ki kika yi ritaya. Za mu je wannan maganar. Amma menene yake kawo ci da zuci?
Ci da zuci rashin haƙuri ne, Usman. Rashin haƙuri. Mutum so yake yanzu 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 yanzu, amma komi mataki mataki ne. Kai kana da burinka, amma ka san kai da kanka ka san akwai abun da akwai matsayin da ba za ka kai ba sai ka ci kwakwa, in ji Bahaushe.
Ka bi wani. Ya ci kwakwa.
Yawwa, sai ka yawwa, sai ka bi wani, sai ka yi ladabi, sai ko da kai kaɗai ne sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri, sai ka zama mai jajircewa da jura, wanda in ka gwada abu, ka gwada, ka gwada bai yi ba, kawai ba za ka zo ka to na ma hasa, a'a. Za ka gwada, za ka gwada, za ka jarraba abu sau 99, sannan a na ɗarin ne sai ka ga an yi nasara.
Sai nasara.
To matasan yanzu ba su da wannan haƙurin, ba su da kuma wannan jajircewa. Saboda suna zaune ana kallon mawaƙan rap suna make it rain, ana wasu ana watsa daloli da manyan motoci, ba su san wannan, su ba su san kuɗaɗen nan ba ma nasu ba ne.
Suna ta daloli da manyan motoci. Fim, fim ne.
Arowa suke, in sun gama su maida. Manyan motocin nan ba nasu ba ne.
Na fim ne.
Matsalolinmu suna da yawa, saboda idan ka lura taimakekeniyar da ake da ita a da yanzu babu. Za ka ga da ko makwabci ne zai iya biya wa ɗan makwabci kuɗin makaranta. In ya gan shi, wane ƙaƙa, wallahi babana ya kasa biya, zai biya.
Ya kasa sai ce mu je.
Sai dai ɗan shi ba ma zai gaya wa baban ba, amma yanzu za ka ga a cikin gida akwai mai hali amma ba zai yi ba. A ƙasa kamar yanzu muka ɗauki nan yankin arewa, ba zan ambaci sunan kowa ba kan gobe ka ji an ce an kai ni kotu.
Eh.
Amma ga sunan masu kuɗin manya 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 manya.
Kana sa ni ɗauko lauya. Kana sa ni ɗauko lauya.
To ka gani, in an ce ni in ce a madubin Kabara dai za ku kai ƙara.
In ce madubin kamar in ce to ku je ku karan Halima.
To ka gani akwai masu kuɗin da za su iya taimaka a Nijar ma. Gwamma ma attajiran Najeriya da na Nijar. Attajiran Nijar ban san waɗanne iri, kullum ina haɗi. Attajiran Nijar daga su sai su.
Isa. Sai A Najeriya gaskiya ana ƙoƙari wani lokuta.
Waɗanda ko zakka ko zakka suka hidda, attajiran Nijar ko zakka suka hidda a garin da suke ba a nan za su raba ba, sai dai su tattara kuɗin a kai ƙauyensu a je a raba.
Kuma gashi addini ya nuna wayanda suke kewaye da kai ɗin a inda kake matalauta.
To inda kake, duk inda kake akwai mutum takwas ɗin nan da Allah ya zana akwai su, duk inda kake akwai su, a ba da zakkan nan.
Duk inda kake.
To kenan ya kamata attajiranmu kuma mai kuɗi ka san ba wai wayanka ba ne, ba dabararka ba ne, ba ƙwazonka, Allah shi ya ga dama ya zaɓe ka cikin al'umma ya baka. Yadda ya baka ɗumbin kuɗin nan, akwai wanda kuma yawa tsananin talauci. Kenan ya ba masu kuɗi ne don su taimaki waɗanda ba su da.
Haka ne. Ba su da shi.
Amma mun kasa gane wannan hikimar ta Allah. Allah ya ba attajirai ne, idan da yau a ce attajiranmu na Afirka, mu ce attajiran Afirka musulmi za su haɗa dukiyarsu a ce suna hidda zakka ana raba yadda ya kamata, wallahi babu musulmin da zai yi bara a titi.
Ta ƙi shiga kai.
Akwai ina karanta wani labari, wani ya ce ina ya ce da jari bola na gama NCE.
Ba abin nan.
To ka gani?
Oh, ƙwarai kuwa yana ma harin yanzu digirinsa.
To to ka gani?
Eh, kuma har yana cewa in yi arziki ma zai taimaki masu irin wannan matsalar tasa don su samu damar da ya kasa samu shi.
Kenan To ka gani kuma matasanmu suna da matsala. Mutum wa in kai ɗan karatu ka gama primary ka zo secondary, gani kake a cikin mutanenka al'umman nan wadda ba su yi karatu ba ka yi su. Kenan kai ba za ka zo ka yi sharar kwata ba za ka yi ba, tallan goro ba za ka yi ba, tallan rake, dan me ba za ka yi ba?
Haka ne.
Dan me ba za ka yi ba?
Girman kai.
Ka zo da yawa da ₦1, ₦2, da haka za ka tara abin da za ka taimaki kanka, haka taimaki iyayenka.
Gaskiya.
Amma yau zaka ga maka ta 'yan Nijar garɗe ɗan ƙato yana zaune ya tashi in yana miƙa da safe ya zo yana sosa kai ya tsaya akan uwar shi za ta bashi karin kumallo ko uban shi.
Mm, eh. Yana miƙa. Eh, za ta bashi koko da ƙosai. Mm. Har rigar sallah ma in aka yi ba a yi masa ba ya dinga mita kenan yana cewa wai ɗan shaddan nan ma an ƙi sai mun.
Ai da kunya. Gaskiya, gaskiya.
Ɗan shaddan nan ƴar fara ma an ƙi sai mun.
Kenan idan idan attajirai in sun ƙi taimakawa mutum, kakka dama kakka taɓa cewa za ka yi kwanto akan wani, za ka dogara da wani ya taimake ka.
Mm. Mm.
Taimako yana da daɗi, amma in ba a taimaka maka ba, ka dogara da kanka. Ka dogara da kanka, ka tashi ka nemi naka.
Haka.
Matsalan matasa yanzu kenan, so suke nan da nan.
Mm.
Nan da nan su ma su shiga mota irin ta Jay-Z, su auri mata irin ta Jay-Z, su yi gida irin Jay-Z.
Eh, su yi arziki. Mm. Mm.
Da kun ji irin wahalar da ya sha, irin wahalar da ya sha ya kawo inda yake yanzu, da abun zai ba da mamaki.
Sosai. Da mutum ba zai iya ma shi kai ba za ka jure ba, kai ka san ba za ka jure ba. Eh.
To ka gani kenan gaskiya matsala akwai, kuma akwai ɗazu kafin mu fara muna magana ana cewa 'ya'yan zamani, to akwai iyayen zamani.
Mm. Mm. Mhm.
Su ma iyayen zamani su ma suna da laifi.
Eh, to su ya suke? Mm.
Su an shagwaba 'ya'ya, yaro an shagwaba shi, ko kuda ba a so ya taɓa shi, yaro ya girma kenan duk abin da ka ce zai ce a shi ba zai ba tunda ka ɓata shi.
Mhm. Ya taɓa shi. Mm. Mm. Baka nuna masa yayi hakan ba.
Ka shagwa yawa, baka nuna mishi yawa.
Mm. Haka.
Kenan kai dai matsalolin namu suna da yawa, Malam Usman.
Kaman yanzu za ki ga yara sun zama matasa ko wane ne, ba za ki ga namijin kuma ko namiji bare namiji ma za a ce in yanzu ya yi shekara 14, 15, aka zo aka ga yana taya uwarshi wanke wanke ko yana taya uwarshi shara. To ina ga abokansa ne ma za su fara cewa kaga wannan kai da Allah can ya za ka kai shara kana ɗan daudu ne kaza kaza.
Wallahi.
To kuma akwai maza in kuma mata ne suka taya, na ji na ana magana, ina sauraron rediyo ana maganan cewa mata sun ɓaci da cewa wai su ta duba waya, su ta duba, ba sa taya iyayensu, ba sa koyan ayyuka da komai na gida da sauransu. Sai na ji ban ji an yi magana maza ba, na ce anya ba san kai a nan. Ai mazan ne ba da mazan suke chatting ba.
Gaskiya dai to amma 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 in ka duba Usman, laihin iyayen kenan mana.
Mm. Mm.
Zaka ga tun harko zaka ga yanzu da a ce kana da ƴa mace, amma kai daban ne, bari dai in ina maganar mutane in yidda ka saboda kai abubuwanka daban ne.
Mm. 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 Eh. Na gode.
Zaka ga a cikin gida a da gaske ne, a wallahi da gaske ne kai, masha Allah, masha ya kamata a riƙa koyi, a yi koyi da kai, wallahi ya kamata.
Allah ya sa kowa ya haka. Mm. Allah ya sa kowa ya haka. Ga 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 a na taɓa wata ta taɓa leƙe ta window ta ce la wallahi wanke wanke yake.
Eh?
Wai, har wani ni kuma da na gane tana ɗan leƙe ta ga ta tsakanin labulen windon kicin sai na buɗe labulen.
Tunda
Na ci gaba da wanke wanke na.
na tuna wata hira da muka yi lokacin muna Murya Amurka, kace ah to ba ni na ci tuwo a plate ɗin ba, ba sai in wanke ba, waye ci tuwon ba ni na ci ba, to ka gani.
Mm. Eh. In wanke kayana kin ga yanzu ma shayi na wallahi duk suna nan suna ta bacci, kin gani na haɗa biyu na zo na zauna ina sha.
To ka gani kenan zaka ga iyaye tun tasowar 'ya'ya an raba irin tarbiyyar da ake wa maza daban, irin shi namiji an nuna a'a shi kamar wani sarki ne, ba zai zaka ga ƙani ne yana zaune sai a ce yaya shi ɗebo mishi tuwo ki bashi.
Mm. Mm. Mm, sai yadda yake. Mm.
Ɗebo tuwo, ɗebo abinci ki bashi, in ya gama kwashe kwanonin.
Ki bashi.
Kaga tun nan ba a tarki gaskiya ba tun nan.
Mm, kwashe. Tun nan an nuna masa cewa shine a samanta.
Zaka ga yawwa namiji a kuje kuje waje ku yi bal kuje, ke kuma tashi ki yi shara.
Mm.
To kaga tun nan ya kamata namiji shi ma a koya.
Share ki shara. Mm.
Mu a gidanmu kaga a lokacin da muka tashi iyayenmu dai ba su yi boko ba, amma yadda 'ya'ya mata muke aiki haka maza ƙannenmu maza suke aiki.
Mm. Mm. Mm.
Yau wannan na shara, yau wannan na wanke-wanke, yau kai zaka kai niƙa, gobe kai zaka kai surfe, haka.
Yawwa.
Kenan yanzu haka 'ya'yan na maza ba su da matsala, in ka zo zaka gansu suna aikace-aikacen gida wanda abun zai ba mutane mamaki.
Mm. Mm. Ƙila jici ya aka yi suke haka.
Eh, wasu har 'yan gulma su zo, wallahi mun je gidan wane mun ga, sai mu bushe dariya mun ce ai haka muka tashi, ba wani asiri kawai, eh haka haka inna ta koya mana.
Mm. Eh. Haka muka tashi. Mm. Wayyo ya ce an mallake shi ne. Mm.
Eh, eh, yau eh haka za su ce kai mun je gidan wane mun iske shi yana ta wankin bayan ɗaki.
A'a. Eh.
Matan suna zaune muka ce mu ce a'a ai wannan haka mu haka muka saba, ba matsala.
Eh, wai kwale malam. Eh. Eh, ni kwale man ma in ba ni ne ba ban jin daɗi.
Kenan ya To ka
Sai in ga kamar bata fita ba gidan bai fita ba.
To ka gani kenan yanzu an girma ko da wasa ka ce mace ko kuma mace tana da jariri tana ka ba uban ka ce da Allah amshi ko ka canza diaper ko canza diaper, ai Malam Usman.
Mm. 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 A a a a. Kan ƙawa ce ana kai ni kin ma raina mu wayo kaza kaza kaza.
Eh, ni ni saboda saboda a tunanin mazanmu su aikinsu kawai buhun shinkafa, buhun masara, cefane, shikenan sun gama.
Mm, bare bare ya tsarki. Mm, bare ya je ya tsarki. Mm. Mm.
Haka.
Shikenan sun gama. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi shi ma ya taimaka, aka ce in ya zo ya ga gida ba shara, bai zagi, bai duka, zai ɗauki tsintsiya ya share.
Tunanin kenan. Sosai. Sai ya share. Ya share. Ba magana me yasa ba ku share gidan nan ba.
Kuma kan ya hita to kan ya hita zai ce, da me zan taimaka muku? In suna buƙatar taimakon su ce kaza, in ba sa buƙata su ce a'a, je ka, mun yahe maka.
Mhm. Ya ce in babu ya ce babu. Ce ya tafi abin shi. Kuma iyakar dai koyin musulmi nan ne.
Gaskiya dai
Kan bus stop ɗin musulmi dai nan ne annabi. Nan ne bus stop ɗinka.
To ka gani, to ka gani kenan wani abun
Yawwa, in dai nan bai zama bus stop ɗinka ba, to ba inda zai zama.
to ka gani, shi da shi ake koyi, shi ya zo da abun, amma sai ka ga, ka duba ko ƙarin auren nan da ake, ko ƙarin aure.
Mm. Mm. Mm.
Usman, ka yi haƙuri, za ka ji abubuwan da watakila baka taɓa ji a madubin kabaran nan ba, amma sai na faɗi.
Mm. A'a, ina son in ji ai. Ai shi ne madubin kallon kenan Halima ai.
Ka duba ka gani ko ƙarin auren nan da ake.
Kallon kenan. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ƙarin auren da ya ba wai ya aure ba ne don ya more zama da mace, saboda akwai wata hikima.
Mm. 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 Mm.
Matar shi budurwa ɗaya ita ce Nana Aisha da ya aura.
Mm.
Amma yanzu nan zaka ga tsoho ɗan shekara 70 yana da matan shi biyu uku, in ya tashi aure ba zai samu wata wadda miji ya mutu ya barta da 'ya'ya ba ya auro ta saboda ya taimaki marayun nan, ita ma ya taimake ta.
Mm. Mm. Mm.
A'a, zai duba ne a unguwa 'yar budurwa wadda nonunanta na tsaye.
Sai kila bata wuce kila shekara 14 ba ko 15.
Eh, to yawa warin jikashi wadda jikinta a kame.
Mm. Mm.
Kenan kaga su tsohin yanzu suna yin aure ne, aure na jin daɗi ne suke yi. In sunna ce ka je to kana wucewa kaga wata tsohuwa mai tana sai da hura a wahala, sai ka auro ta ka kawo ta.
Ya samu zuƙa-zuƙan 'yan mata ne kila yake gani.
Ka zo dan ka taimake ta.
Ka sa ta a inuwa. Mm.
Amma kenan muna da matsalolinmu suna da yawa.
Inda gaske ne. Mm. Akwai son zuciya. Mm. Wannan zamanin da muke ciki za ki ga cewa akwai matsaloli iri-iri. Mun yi magana akan ilimi, mun yi magana akan sana'o'i na wannan yanayin da ake ɗaukan mata da sauransu. Mun yi magana akan har sana'a ta misali, mun kawo misali da aikinki na rediyo misali da kika yi. Akwai wanda za ki ji suna cewa wasu mazan ba sa, kamar misali in mace yanzu ta mutu, miji da 'ya'ya za su yi ta kuka na sun yi rashin ta ne, amma ba wai sun yi rashin ta na cewa ba za su iya kula da gidansu ba.
Mm.
Amma idan uban ya mutu, da uwar da 'ya'ya ana ta kuka ne saboda uwar ba za ta iya riƙe 'ya'yan ba, shine kukan ba na rashin shi ba ne, na wani mun shiga uku ne, ba yanda za mu yi mun bani.
Tun harko shi wannan miji bai ɗora mata a hanyar idan in baya nan ba za ta iya maye gurbin shi.
Ya za yi haka?
Dama tun nan shi yawa, tun da shi dama nan wannan matar dama ta dogara ne da ita da 'ya'yan duk sun dogara ne akan wannan magidanci.
Mm.
Radda kuma ya faɗi ya mutu babu shi, shi kenan ita ta badandame, bata san inda.
Mm.
To shi yasa ake cewa mata su yi ilimi, su yi ilimi kwa su samu sana'a yi, su samu aiki.
Mm. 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 Mm.
A yawanci zaka ga idan mace tana da sana'a, tana da abin da take, tana ta dogara da kanta, zaka ga abun yana zuwa da sauƙi.
Mm.
Amma yawanci irin haka in ka ga mace miji ya mutu ta an kiɗime an ɗimauce ba a san to dama mijin nan shine akwai namijin da dama yana ɗora mata, zai nuna mata wataran ni ne, wataran bana nan.
Mm. Ana ta kuka wayyo wayyo. Mm.
Kin ga ya kamata sai ya bata jari, tana yauwa, ya bata jari tana sana'arta ko wani ɗinki yau ko bata yi karatu ba.
Yawwa. In ma ba ta yi karatu ba. Mm.
In kuma za ka ga kuma namijin da yake ƙarfafa matar shi gwiwa ta yi karatun tana aiki.
Mm.
Kenan ko bai nan akwai abin da za ta da ita da 'ya'yan za su yauwa, eh, akwai.
Mm. Akwai mafita. Ba zai mace a kwashe 'ya'yan a kai gidan kawunnai da ƙannen uwa da na uba ba, a ta wulaƙanta su su zama bayi a wannan gidan, suna ganin 'ya'yan gidan suna tafiya makaranta.
Ina to ina wulaƙanta a wannan zamanin ba ga kawu nan, ga kawu yana taiwa 'ya'yan ɗan uwa ciki fyaɗe.
Mm. Fyaɗe. Ciki. Mm.
Wannan zamani wani irin zamani muke ciki, wai uba ka yi wa 'yarka fyaɗe.
Gaskiya ne. To to kin ga ma eh, to kin ga ma kenan ba magana a ɗauke su a kai su amana, ba magana amanar ma tukun.
Uba uba ka ayi 'yarka to to babu yanzu, ai yanzu ba magana amana Usman, yanzu ba amana.
Mm. Mm.
Irin baƙo ya zo ya ɗauki ɗanka ya ɗora a cinyar nan, yanzu duk babu, duk babu wannan, ya kamata duk a ce an soke.
Mm. Ina ina mu tafi baya, mu koma baya kaɗan. Irin wasannin yara ɗin nan, a ce a yi gaɗa, a'a a yi guje-guje, mu maza a yi taya. Wai kin ɗan yi irin a ce ga Halima can suna gaɗa dan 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 irin tantan ɗin nan.
Wallahi mun yi gaɗa ko sosai in gaya ma, balle in akwai farin wata.
Eh, eh. Saboda ni yanzu ga 'yan matan yanzu ni na ga rayuwarsu ta koma cikin Instagram. Fiu fiu. To ku ya kuka yi taku tun da lokacin babu?
A sosai. Mu kaga ba talbijin, lokacin kan talbijin ya zo tattara mu, inna za ta tattara mu tatsuniya.
Mm. Eh. Eh.
Tatsuniyoyi, cikin tatsuniyoyin nan aka yi, ashe wasu darussa ne ake koya mana ciki.
Mm.
In aka yi tatsuniya, daga ƙarshe sai a ce, to me kuka koya?
Me kuka koya?
Kaza kaza kaza, za ka ga to kar ku yi ƙarya. Wannan tatsuniya kun ga an yi ƙarya, an yi gulma, an yi kaza.
Mm. Musamman gizo da Ƙoƙi dama shi sarkin ƙarya ne gizo. Mm.
Yawwa, kuma iyakacin ba wani dandali, amma a ƙofar gida.
Mm.
Yau muna ƙofar gidanmu, gobe kuma daga ƙarhe 9 ta yi.
Mm.
Dama kowa ya san, za ka ga uwar kowa da lulluɓinta ta zo ta ce to a watse, a watse.
Mm. Lokaci. Mm.
A mun yi gaɗa sosai, mun yi Malam Usman.
A tsaya yanzu a nan zaman ki, to kin ga yanzu zaman ki a nan, wannan gaɗan da ake, to zaman ki a nan kuma a su Hassan misali, su ma na ga akwai kamar tura suna da wata ɗabi'a da kin ga mu yanzu mun watsar, kin ce tatsuniya, mun watsar da wannan yanzu a gida ko, amma a nan suna da ɗabi'ar story time na za a yi bacci, bedtime stories, kamar kenan fa haka ne.
Eh. Eh, sosai. A ni su Hassan, tunda Allah ya kaddara America aka aihe su.
Mm. Mm.
Kenan na ce waɗannan 'ya'yan suka girma a nan, mutum ba kai hankali ba, daga kai sai kai suka sani.
Mm.
Ba su san dangin uwa ba, ba su san dangin uba ba, ba su san uwa uwa ba, ba su san abin da ake cewa extended family.
Mm. Family ba. Mm.
Kenan tun nan dama muna ƙoƙarin mu je hutu. Duk shekara za mu ɗauke su, ko baban su ya kai su Senegal, ko kuma ni in ɗauke su mu je Nijar da su.
Mm. Yawwa. Eh, dan ce na ga kamar suna jin yarurruka.
Kenan haka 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 kuma e yawwa, to kaga Hausa ina musu Hausa sosai.
Na ji suna jin harsuna da yawa.
Akwai lokacin da suna jin Hausa sosai, amma da suka je Senegal suka shekara 4, kan su dawo sai Hausar ta ɓace.
Eh. Eh. Garin babansu. Mm.
Tunda na ce ina so ina so ‘ya'yana su yi hira da babana na.
Mm. To amma suna jin yaren ubansu ai. Mm. Suna jin yaren uban.
A suna ji sosai, suna suna ji sosai.
Mm. Eh, da Fulatanci.
Suna jin hillancin Senegal, kuma suna jin walfanci ga suna French sosai ga Ingilishi.
Mm. Mm. Faransanci na ji suna in almami ya ɓalle da Faransanci zan ce to fa. Eh, ga kuma Turancin America.
To ga eh, to Hausa kuma da ana yanzu za a ce ma kadan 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 kadan, amma irin kamar kasan
Mm. Ne kadan kadan. Eh, amma ai muhimmin abin shine Halima, yawanci yanzu kin ga ai suna jin yaren mahaifinsu. Kuma dama Bahaushe me yake cewa dama ba kamar magana da ake yawanci ai da uba ake gadara, to suna jin yaren babansu.
a sosai sosai suna ji.
Mm.
To ka gani, gaskiya dai akwai, amma yanzu zaka ga kamar wai burgewa ne mutane har biya za su yi wai ɗansu ya yi turanci irin na Amerika.
Mm. Mm. Eh. Na ga yanzu ai har da yanzu ai a Abuja da na je Najeriya sai na ga yara turanci, wayyo, na ce me ya faru ne wannan wani irin turanci wai turancin America suke yi makarantun, wai akwai inda na America za a yi.
Saboda me? Wai turanci turancin ma irin na turanci wai irin na Amerika.
Wayyo.
Inda kun sani, inda kun sani wallahi kuna ɓannan ku.
Eh, eh, ba za su gane ba. Mm.
Wannan Hausa, Larabci da ina ga Larabci shine na ɗaya.
Mm. Mm.
Larabci don ka samu ka karanta Ƙur'ani ka gane, amma dai Hausa dai to amma Hausan nan ni duk duniya ba ni da wani harshen da yawwa gaskiya.
Kwarai, ko ba komai Ƙur'ani da shi ne. Mm. Mm. Ita ce kai. To wai da kika yi aiki a sashen Hausa Halima, baki taba gashi turanci kika yi, baki taba tunanin ki je ki ce tunda na ga a kin ga a Muryar Amurka akwai sashe daban-daban, akwai Hausar, akwai wane ne, akwai yare sama da 40.
Amma wai sai a ga kama
Ya ban ganki gashi kuma ga turanci, ga sashen Faransanci.
sashen a sa, sashen sashen French ai ina kama musu ai wani lokaci.
Eh. Mm. To a wai me yasa tunda dai mu mun ga da Faransanci Nijar da waye sai mu tunanin cewa kai da Allah Hausar nan ku ƙyale ku tafi, bari in tafi Faransanci.
Sashen French suna zuwa suna zuwa suna zuwa suna eh.
Baki taɓa wannan tunanin ba?
A'a, ni Hausa, a'a, ni ai ni da magana jari na tashi ai. Hausa dai Hausa ni Hausa dai.
Mm. Mm.
Rubuce-rubuce na ma da nake wani lokaci kana zaune ba komi, wani ɗan rubutu, wani Hausa da Hausa.
Mm. Ko blogs ɗinku. Mm. Mm. Haka.
Ba wai ban iya Ingilishi ba ne, na iya shi kamar ruwa.
Mm. A to ba gashi shi kika yi digiri. Shi kika yi digiri.
Faransan ma French na iya shi kamar ruwa, amma Hausan nan dai.
Mm. Mm.
Hausan nan dai ina ƙauna Hausa sosai.
Gaskiya. Mm.
Ni dai da muka fara aihuwa dama rabawa muka yi, na ce to kaga kai ka musu French, kai ka musu French, ni kuma in musu Hausa.
Mm. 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 Mm.
Ingilishin nan a talbijin ma za su koya, kenan ba sai iyaye ba sai an ɓata lokaci ba.
Mm. Lokaci.
In kamar kai kana jin wani yare, zi tana jin wani, sai ku raba, kamar a ce Fullanci ne da Hausa, sai kai ka musu Hillanci, ita ta musu Hausa.
Eh. Mm.
Wani Turanci duk su za su koya, abun zai zo kawai.
Mm. Sun ma fi ka iya shi, ni na ce sun ma fi ka iya shi.
A eh.
Mm, saboda su yara ne ƙwaƙwalwar ma fresh take.
A'a ba tushu tushu bari in yi tsokana tushu.
Eh, tushu. Haka suke mun ai. Yawa tushu, tushu, tushu.
Ai na ce ɗauko tissue, tissue fa kace, na ce a to me zan ce tissue, na ce Allah ta tissue.
To ka gani ga su nan.
Wai shi ɗayan ma cewa wai in ce wai zan ce paper towel, paper towel, na ce kai paper towel ɗin ai. Paper towel, wai na ce mu towel muke cewa, ba wani towel.
To To ka gani ga su nan suna cin gyaran ka wai za su gyara maka turanci.
To eh, to to kin ga ko ina zan damu kaina, sai in ba su abin da na fi iyawa, Hausar kenan.
Eh. Gaskiya dai balle a wannan balle dai ku a nan Najeriya ban san meye na burgewa a cikin meye na burgewa a cikin turancin America da wai ɗanka har za ka biya maƙudan kuɗi wai ɗanka ya koyi ya koyi wai turancin America.
Eh. Kuma jari ne. Mm. Abin ya yi yawa. Eh. Mm, eh, ya koye shi. Bayan kuma ƙasashen da aka ci gaba suna koyar da science da kimiyya da fasaha da yarensu.
Ina
Sai kaga yara kuma sun fi fahimta.
to bari in gaya maka, babu jami'a America da ba a koyan Hausa.
Mm.
Ɗaya ɗaya ne babu inda babu sashen koyon harshen Hausa.
Ƙwarai kuwa, ga su nan, ƙwarai kuwa. Akwai wani wanda da sannu za a ji shi a madubin Kabara, yana wata jami'a a nan, Hausar kuma ce yake zaune da ita.
Ba to
Ita ta kawo shi ma ƙasar shi fa.
To ka gani hatta Harvard
Mu ma yanzu nan misali Hausar ba ita ta kawo mu ba?
hatta Harvard ɗin nan da kake ji akwai Hausa.
Mm. Mm. Sosai akwai.
Boston akwai Hausa, akwai Michigan akwai babu duk yawancin duk jami'o'i akwai inda ake karatu.
Su Arizona ɗin nan duk ga su nan. Mm. Mm.
Akwai wani littafi da na taɓa nuna ma, na ce Usman ka duba ka gani, babu Bahaushe da ya rubuta irin wannan littafi, amma Bature ne ya zo ya karatun Hausa ya rubuta gashi nan nahawun Hausa da gashi eh eh to ka gani saboda haka wannan Hausan mu kama Hausan mu, wallahi mu kama harsunan mu, mu kama tunda su ma su ma arziki ne, amma ba mu sani ba ne, ba mu gane ba har yanzu.
Mm. Dai, mm. Babu. Mm. Na wasu irin jimilla da kalmomi na Hausa da nahawu. Mm. Ƙwarai kuwa na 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 sani haka ƙwarai. Mm. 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 Ba mu sani ba. Mm.
Mm.
Mece ce babban nasarar da zaki ce kin samu a rayuwa?
Babban nasara.
Da zaki ce na ci nasara a rayuwata. Saboda musamman in muka koma kan Halima, ana ɗokin ki, ana mararin aikin ki, kika bar aiki. Me ya faru? Gaba ɗaya kin bar aiki, kai kuma an kalle ki an ce bata tsufan da za ta bar aiki ba.
Haka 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 kawai ka san wallahi
A ofis mun ta kuka, mun ta complain, muna cewa wannan me ya faru? Wasu matan suke to ko asiri aka yi mata ne. A'a, ta fa tafi ba.
a ai ni na ce maka a cikin dangi na akwai waɗanda ana yi da ni ina ji ana cewa ai asiri aka mata.
Kai, me ya faru? Mm. Mm. Mm.
Ai asiri aka mata.
A dangin ki ma ba ma a cikin mu abokan aiki ba.
Sai na ce eh sai na ce bari muku wata tambaya. Na ce a 1996 lokacin da kuka ji labarin na zo na yi sallama da ku, na ce Allah ya bani tahiya America za ni yi aiki a gidan rediyo.
Mm. Mm. Zan tafi. 1996. Mm.
Eh, dan mi ba wanda ya ce asiri aka yi min na samu aikin VOA?
Mm. Yawwa.
Dan mi ba wanda ya ce sammu wani ya mini sammu ya kore ni daga Nijar za ta yi America?
Ihe wannan tambayar daga Nijar za ni Amurka.
Amma sai da na baro to amma sai da na baro America, ka san rashin sanin yadda Allah yake al'amuran shi ne, yadda abu lokaci in yayi Allah ya ɗeba min iyakacin zaman da zan yi.
Mm. Mm. Mm.
Ni kuma ina da na yadda da duk abin da ya same ni daga Allah ne.
Ya ƙaddara. Mm.
Duk abin da ya same ni mai kyau daga Allah, mara kyau daga gare ni ne. Zan tambayi kaina in a'a mara kyau ni ce zunubi na yi wani zunubi ya ja min wani abu mara kyau yawa, amma duk wani abu mai kyau na alheri daga Allah ne.
Daga Allah. Kowa yawwa. Okay ke. Eh. Wani abu ya faru. Mm. Haka ma addini ya koyar. Mm. Mm.
Amma duk wani abu ko tuntuɓe na zan ce to anya sallar nan, anya na tsaya na anya na tsaya na yi sallah da kyau kuwa, anya na yi da yawa.
Eh, anya ban ɗan taɓo wani abu ba? Eh, na yi ta daidai? Mm. Eh, ban yi ta da wasiwasi ba kuwa? Mm.
To amma mutane ne yanzu mun shiga wani zamani yanda wai abu ba zai same ka ba sai dai in wani ya maka, wai sai dai wai wani ne ya maka.
To amma me baki ƙwarin gwiwa kawai kika ji bari ki yi? Eh. Eh. Eh, to amma dama kin yi tunanin cewa a'a in na je shekara 20 zan yi?
Na ce musu ba wani sammu.
A'a, in tunda na yi 20 bari in tafi?
Dama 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 ni dama tun da na zo dama ni da shekara 2 ma na ɗeba wa kaina.
Eh, me baki ƙwarin gwiwa? Shine tambayan mutane. Mm. Mm. Mm.
Ban san Aliyu Mustapha in yana tuna ba, akwai shi ya zauna, na ce mishi ni shekara 2, ina cika shekara 2 na ce zan ya shi ya zaunar da ni ya ce mini a'a, in yi haƙuri dai in ci gaba da yi shekara 2 yanzu daga zuwa.
Mm. Zan ƙara gaba. Mm. Mm.
Shi ya bani shawarwari, na ce to shikenan Aliyu.
Mm.
Amma a raina na ce radda na cika shekara 20 in Allah ya yarda ran nan zan bar aiki.
Mm. Sai na bar nan. Mm.
Eh, kuma Allah ya taimake ni radda na cika shekara 20 a duniya.
Masha.
Kuma babban nasara da zan iya ce maka zan ce saboda ba abin da ya yi daɗi a duniya ka yi aiki ka gama lahiya ka rabu lahiya da kowa.
Mm. Ka tafi lafiya ana haba haba.
Wannan zan iya cewa ni dai a rayuwata shine babban nasara.
Mm.
Sannan kuma nasara ta biyu da zan iya cewa na rabu da iyayena lahiya.
Lafiya.
Na riga na san cewa Halima tana da haba-haba, Halima tana da wasa dariya, Halima za ki tashi dai ko sallah za ki, ko tashi ku tafi sallar nan, ko tashi ku kaza. To in aka zo aka sallah a daidai a ɗanyi yawa aiki zai ƙare sallah sallar nan. To wai duk irin wannan halayya da muka san kina da ita misali. Amma fa na san wani abu ɗaya da kike da shi Halima, ba kya ɗaukar wargi, me ke faruwa ne? In aka taɓa Halima
A'a to, ka san Eh, to ka san
za a samu matsala. Menene hikimar haka? Amma kuma wannan bata sa a ƙi ki ba. Still muna nan muna bala'in ƙaunar ki a ofis ɗin nan.
Eh, saboda mutum inda in aka tsaya akan gaskiya, in ka tsaya duk abun da za ka yi, duk abun da za ka yi inda akan gaskiya ne. Wallahi mutum ko ya ji zahi daga baya in yayi tunani zai ce eh, ni na taɓa ta.
An faɗi gaskiya.
Kuma maganan nan da ta faɗi gaskiya ne. Ko da aljani, in dai za a ɗauki aljani.
To kina da abokin gaba ko ke?
Gaskiya ni dai bana gaba da kowa, ban sani ba wataƙila akwai mai gaba da ni. Ka san akwai wanda baka mishi komi ba zai ji yau za ka ji wanda baka mishi komi ba baya son ka haka kawai, amma ni dai wallahi ina son kowa fi sabilillahi tsakani da Allah.
Eh, to aiki ya same shi. Haka kawai. Eh, shikenan magana ta ƙare.
Yawwa.
Yanzu misali abin da nake rufe madubin kamar da shi shine akwai abin da kike son ki magana wanda ban tambaye ki ba?
Gaskiya dai. Abin da nake so in yi magana, shugabanninmu su ji tsoron Allah. Shugabanninmu su ji tsoron Allah. Tsarin demokradiyya ya kashe mana ƙasashe. Ya kashe ƙasashe, ya kashe talaka, ya talauce. Yau kahin zuwan demokradiyya ana cin abinci sau uku a gidan kowa, amma tun da aka fara demokradiyya kuma ku da ku kuke bi gida-gida ku zo ku yi campaign, ku yi yaƙin neman zaɓe, ku zo ku ce a zaɓe ku, an zaɓe ku, amma kawai daga kun hau kujeran nan shikenan kun manta da talaka. Kun manta da talaka, kun lalata makarantu. Shugabanni da ku nike, in kuna so ku turo a kama mai madubin Kabara.
Eh, ko ni ɗin ma in suna so ga ni ai.
Kun lalata makarantu.
Amma gaskiya sai mun faɗa ai, sai an faɗi gaskiya.
Babu asibiti. Wannan coronavirus ɗin da ta zo ta tona asirin yadda shugabanninmu suke almundahana. Babu asibiti ko ɗaya wanda da a ce wannan corona da a ce an bar hanya a buɗe Eh mana.
Shi sa ma mutane ba su yarda suna ta faɗan corona mutane sun ƙi yarda. Saboda ba wannan yarda.
Kuma wani ikon Allah, corona nan da ta zo har ƙasashen da waɗannan shugabannin namu na demokradiyya suke zuwa. Aka rihe kowa kenan, duk ku zauna, duk mu mutu tare duk a cikin ƙasa.
Kowa yana nan, duk a mutu a gida.
Eh, amma magana ta gaskiya, shugabanni ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku yi mulki da gaskiya. Talakawan nan su suka zaɓe ku don suna son ku. Har yanzu duk da abubuwan da ke faruwa yanzu haka in ka faɗi wani abu ba daidai ba akan Buhari, wani sai ya mare ka.
Sai ya yi zagi da suka.
Duk da ga yadda abubuwa sun dagule, kowa yana gani.
Sun dagule.
Ko ka je jamhuriyar Nijar ka ga yadda an sace kuɗi.
Gaskiya.
Ga sojojinmu na an bar sojojin Nijar suna ta mutuwa, an miliyoyi, dubban miliyoyi an sace.
Na Najeriya suna ta kuka ba kayan aiki, ba makamin kirki.
Sai kawai zaka ga yanzu kawai zaka ga shugabanni an fara yaƙin neman zaɓe, zaka ga da su da mukarrabansu. Ka ga yadda ake ruwan kamar ruwan sama kuɗi. Matasa dole ku tsara kanku, ku tashi ku riƙa shiga ana yi da ku. Dole yanzu matasa ɗan daga 18 ko 21 ne ake ba da dama.
Dama.
Ku tashi ku tsara kanku yadda za a yi ku ta a yi ta faɗakar da al'umma maimakon ku ba da kuɗi al'umma yadda ake a Amerika. Naira ɗaya ɗaya, naira ɗaya ɗaya a tara kuɗin yaƙin neman zaɓen nan, matasa su zo su shiga a dama da su. Idan in ba haka ba, ta bakinka ban ga yadda za a hidda jaki daga duma ba, babu yadda za a yi.
Gaskiya Duk zai take ta.
Eh, kenan dole matasa sai sun zo, kuma matasa lokaci ya yi da za ku daina zama maroƙan 'yan siyasa.
Zai take ta.
'Yan siyasa sun mai da matasa maroƙansu, su ne me ake ta bambaɗanci yawa, su ne su ne ke yawa yadda ɗan waɗan shekara 60 70 ai ya tsufa ma, basira babu.
Bambaɗanci, bambaɗanci.
Amma ku ne matasa kuna da kaihin yawa, kuna da kaihin basira, ku zo ku ceci ƙasashen.
Ka ma fi shi tunani.
Sai kaga kuma a cikin matasan akwai masu gaskiya, akwai waɗanda za su iya riƙe ragaman mulkin ƙasashen nan na Najeriya da Nijar za su iya. Amma masu gaskiya sai su ce a ni gaskiya ba na son. To irin waɗannan su za a nemo, su za a nemo, dole a tursasa musu.
Ba na son siyasa. Fito. Waye?
Ƙasar Zambiya yanzu, ƙasar Zambiya rabinta ya zama na China. In ka shigo rubutu ma Yadda ake cewa barka da zuwa ƙasa guda, an yi da Ingilishi, an yi da Chinese.
Da Shanhu.
Eh, an yi da Chinese. Akwai magajin garin Lusaka, magajin garin Lusaka dole aka tursasa gwamnatin ƙasar ta tursasa mishi sai ya ba Chinese haƙuri national television. Saboda kawai wasu suna yi wa Chinese aiki, sun killace su, matan su mako ɗaya ba su gansu ba, suka kai ƙara. Ya je ya ce a sake su.
Oh, kamar yadda ya faru a Najeriya nan.
Yawwa, suka kai ƙara aka sake su, amma sai Chinese ɗin suka yi ƙorafi ga gwamnati. Gwamnatin ta tursasa magajin gari.
Saboda lalacewa.
Kenan mu waɗanne irin mutane ne?
Kai kuma baka isa ba Chinese a ƙasar ya baka haƙuri ba.
Inda akan kuɗi kuɗi kuɗi. To ka gani.
Muna miki godiya da kika samu tattaunawa da mu bayan tsawon lokaci da aka ga kin yi layar zana.
Ni ma sosai. A noma nake, Usman. Ɗungurungun abin da na samu bayan na yi ritaya, kawai sai na je na yi investing a noma. Na sayi gona, an sa duk kayan noma na zamani, ana nan ana insha Allah. Nan gaba kaɗan wataƙila wataƙila ni ma za ka fara ganin Ni ma za ka fara ganin tirela 'yar Nijar.
Da na je ziyara Nijar, zan samu wata gindin bishiya in sha hura.
Ba kun ce kuna da Dangote ko wance 'yar mai ne, 'yar mai ne.
Allah ya sa. Dangote ya ce 'yar mai ne. To kin ga lafiya lau kenan. To ni na tunanin da ke karɓi kuɗi zaki je ki gidan rediyo.
Koma. Aikin rediyo yanzu ai mun bar muku. Amma magana ta gaskiya, noman nan ya kamata mu koma noma, saboda mutum in ba kai kake noma abin da zaka ci ba, to yancinka da sauran shi. Wannan madubin Kabara ga kana ana jinka, kuma abubuwa masha Allah sai bunƙasa suke.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara girma, Allah ya sa nan gaba kawai sai mu ga madubin Kabara TV an buɗe talabijin.
Amin. Amin. Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya ba mu iko.
Insha Allah, kuma madubin Kabara rediyo, insha Allah. Allah ya taimaka, Allah ya riƙa.
Allah ya ba mu iko. Na gode sosai.
Allah ya raya yara musu albarka.
Amin, amin. Sai mun sake magana.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Insha Allah, na gode ƙwarai, wa alaikum salam.
Yawa.
Ba salon waƙa, ba salon kiɗan ba, ba salon soyayya da yaudara ba. Ga madubin Kabara abin.